Present shine abin da ke faruwa, past abin da ya riga da ya wuce, future abin da kan iya faruwa ko abin da zai faru nan gaba. A yanzu idan an ce I am, abin da ya wuce, za a ce I was. Abin da zai faru nan gaba za a ce I will. I have yanzu, I had abin da ya wuce, I will have abin da zai faru nan gaba. I do a yanzu, I did abin da ya wuce, I will do abin da zai faru nan gaba. I say yanzu, I said abin da ya wuce, I will say abin da zai faru nan gaba. I buy yanzu, I bought abin da ya wuce, I will buy abin da zai faru nan gaba. I see yanzu, I saw abin da ya wuce, I will see abin da zai faru nan gaba. I go yanzu, I went abin da ya wuce, I will go abin da zai faru nan gaba. Idan mun fahimta, wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya, kuma ni ne naku ɗan uwa Aliyu Rilwanu wanda yake ƙara mana Turanci a yau da kullum. Ga masu sha'awar komawa makaranta, muna enrolling ɗalibai a matakin ƙasa da mataki na tsakiya da matakin sama. Wannan shine WhatsApp number mu. Idan kuma ka samu wannan video very interesting ko kuma very important, za ka iya liking wannan video. Bayan ka yi hakan, sai ka sharing wannan video kuma ka subscribing ma wannan channel ɗin idan kai sabo ne a particular channel ɗin nan. Saboda ba lallai ne ka sake ganin content irin wannan ba sai wani lokaci.